Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. 'Yan sandan Najeriya sun tabbatar da cewa ɗalibai sama da 100 sun ɓace daga wata makarantar mata a jihar Yobe. Halin da ake ciki a gabashin Guta na Siriya kuwa ya wuce duk yadda ake tunani sakamakon lugudan wutar da sojojin gwamnati suke ta yi a yankin, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Yaƙin cacar baki a kan kogin Nilu na haifar da barazana da za ta iya haddasa yaƙin duniya na farko saboda ruwa. 'Yan sandan Najeriya sun tabbatar da cewa ɗalibai sama da 100 sun ɓace daga wata makarantar mata a jihar Yobe da ke arewa maso yammacin Najeriya, bayan da 'yan Boko Haram suka kai wa makarantar hari a ranar Litinin. Ba a ga dai wasu daga cikin 'yan matan ba, amma ana fargabar cewa an sace su. Tun lokacin da aka kai harin dai, kwamishinan ilimi na jihar Yobe Mr. Mohammed Lamin ya ziyarci makarantar da ke garin Dapchi, ya kuma yi wa sauran ɗaliban makarantar mata jawabi a babban ɗakin taron makarantar. To ana samun ƙarin haske akan wato wannan abu da ya faru. Wannan mutumin uba ne ga ɗaya daga cikin 'yan matan da suka ɓace.
A cikin garin da ɗalibai 48 ne. Na 'yan cikin gari kawai na da yara 48 ne, yaran mu babu. Har da 'yata a ciki. Daga jiya har zuwa yanzu magan nake maka, makarantar da ta kira sunaye ta samu yaran da samu 96 babu ɗin, 99 babu. To shida ne kawai wanda suka zo daga baya a cikin 99. Ko ba inda aka faɗa suna nan, ba inda aka gansu.
To wakilinmu Isa Khalid na bin diddigin wannan labarin daga Abuja, ga kuma ƙarin bayanin da ya aiko mana.
To a halin yanzu dai ana cikin yanayi na rudani da rashin tabbas game da hukumar waɗannan 'yan mata 'yan makaranta na garin Dapchi da ke jihar Yobe. Wasu daga cikin iyayen yaran sun shaida wa BBC cewa 'yan mata kimanin 93 ne kawo yanzu ba a san takamaiman inda suke ba tun bayan da maharan suka afkawa makarantar tasu a ranar Litinin. To amma hukumomi na cewa ɗalibai kimanin 53 ne waɗanda ba a tabbatar da inda suke ba kawo yanzu daga cikin ɗalibai kimanin 700 da wani abu da suke makaranta a lokacin da aka kai harin. Kawo yanzu dai ba a tabbatar da ko sace waɗannan 'yan mata aka yi ba. To amma iyayen yaran da suka zanta da BBC sun bayyana cewa suna jin maharan sun yi awon gaba da su, inda wasu rahotanni ma suke cewa wasu mutanen gari sun ji yaran suna kuka a cikin motoci na maharan a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. To amma hukumomi a jihar Yobe sun bayyana cewa suna ci gaba da gudanar da bincike, kuma an rufe makarantar tsawon mako guda domin tabbatar da an tantance waɗanda ba sa nan da kuma waɗanda suke nan, wato cikin ɗaliban. Wannan al'amari dai ya sa jama'a da dama sun tuna abin da ya faru a garin Chibok a shekara ta 2014, wato lokacin da 'yan Boko Haram suka sace 'yan mata 'yan makarantar Chibok ɗin fiye da 200, kuma har yanzu 'yan matan kamar 100 suna hannun 'yan Boko Haram ɗin. Kawo yanzu dai za a ci gaba da zuba ido domin sanin hakikanin menene ya faru da waɗannan 'yan mata na garin Dapchi.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ɗaya daga cikin fitattun masu wa'azin addinin Kirista na ƙarni na 20, ba Amurke Billy Graham ya rasu. Ya rasu ne yana da shekaru 99 bayan ya yi fama da cutar Parkinson. Mai magana da yawunsa ya ce ya rasu ne a cikin gidansa. Shugaba Trump ya yi ta'aziyya shafinsa na Twitter, inda ya ce babu wani kamar sa. Ya ce kuma Kiristoci da dukkanin addinai za su yi kewarsa. Waɗanda suka tsira da kuma 'yan uwan waɗanda aka kashe a makarantar sakandare ta Florida da ke Amurka kuwa sun gudanar da wani gangami a babban birnin jihar Florida, inda suka kira da tsaurara dokokin mallakar bindiga. Mutane 17 ne suka mutu a harbin da aka yi na baya-bayan nan a makarantar a makon da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce halin da ake ciki a kewayen birnin Damascus na Siriya da ke hannun 'yan tawaye wanda ke tashar lugudan wuta a kwanaki ukun da suka gabata ya wuce duk yadda ake tunani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira akan shugabannin duniya da su buƙaci sojojin gwamnatin Siriya su dakatar da lugudan wutar nan take a gabashin Guta. Masu fafutuka sun ce akalla mutane 250 ne aka kashe tun ranar Lahadi da daddare. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani wanda ke ɗauki da hotuna masu tayar da hankali.
Wannan shine irin ruwan bama-baman da ake a gabashin Guta.
Kuma sakamakon ba shi da daɗin ji ko gani. To amma waɗanda suka tsira da ransu sun kwanda sanin cewa har yanzu ba su rabu da bukar ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake yin kira ga gwamnatin Siriya da ta dakatar da hare-haren da take kaiwa. To sai dai ko a lokacin da muke magana da wata mata, ana ci gaba da harba makamai masu linzami.
Through 48 hours ago.
Jiragen yaƙi sun jefo ɗaruruwan bama-bamai da makaman roka kwanaki 2n da suka wuce. Wayyo Allah! Wayyo Allah! Jiragen yaƙi ne suka kawo mana hari yanzun nan.
Bayan ƙawanyar da aka yi musu na tsawon shekaru, 'yan tawayen wannan yankin da ke wajen birnin Damascus sun yi asibitoci a ƙarƙashin ƙasa, sai dai akwai ƙarancin muhimman kayan aiki. Sai dai kuma abin da babu a bidiyon da masu fafutuka suka ɗauka shine dakarun 'yan tawayen da gwamnatin Assad ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda. Yanzu tasirin da Amurka ke da shi na tsawon shekaru a Siriya ya dusashe. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce gwamnatin Siriya da masu goyon bayanta ne kaɗai za su iya kawo ƙarshen rikicin.
Russia must end its support of the
Tilas ne Rasha ta kawo ƙarshen goyon bayan gwamnatin Assad da aminanta. Suke da alhakin kai hare-haren da tsananin kuncin da ake ciki a gabacin Guta.
civilian death toll.
Wasu daga waje, waɗanda kuma suna da yawa, sun mayar da Siriya wani fagen daga na nuna iko tsakanin manyan ƙasashen yankin. Kuma gabashin Guta da yanzu ya zamo wani tarkon mutuwa shine baƙin labari na baya-bayan nan da aka shiga.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yakin cacar baka da ake game da kogin Nilu kuwa na barazanar kaiwa ga yakin duniya na farko akan ruwan sha. Ethiopia na gina ɗaya daga cikin madatsar ruwa mafi girma a Afirka wacce za ta samar da hasken wutar lantarki, sai dai hakan ya fusata a ƙasar Masar. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Tafkin Tana kenan, mahwarin kogin Nilu. To amma yayin da kogin ke malala zuwa teku, ƙasashe uku da ke amfana da ruwansa na fuskantar mawuyacin hali. Tuni wannan babban dam na biliyoyin daloli da Ethiopia ke ginawa yau shekaru 5 kenan, wanda an ƙari kashi 2 cikin ukunsa, ya taƙaita kwararar kogin Nilin. Hakan ya baƙanta ran Masar da ke can ƙasa.
This project is a project
'Yan Ethiopia ne ke gina wannan dam ɗin wanda zai amfani sauran 'yan uwanmu 'yan Afirka da ma sauran ƙasashen duniya.
by Ethiopia
Shugaban shirin ya dage kan cewa bai kamata ƙasashen da kogin ke bi ta cikinsu su damu ba, saboda dam ɗin ba zai riƙe ruwan ba. To sai dai idan madatsar ruwan ta cika nan da nan, malalar kogin Nilin, wanda kashi 85 cikin 100 na ruwansa ke zuwa daga nan, za ta ragu. Wannan ne ke tada hankalin Masar. Nan ba da jimawa ba, Sudan mai goyon bayan ginin dam ɗin za ta samu lantarki mai rahusa, kuma wasu daga cikin 'yan Ethiopia miliyan 70 da ba su da wutar lantarkin za su samu nasu rabu. Ethiopia na son hitar da 'yan ƙasarta daga ƙangin talauci da samar da ayyukan yi ta yadda za a bar mata kallon mai fama da kwari da kuma yunwa. Ga gwamnatin ƙasar, haɓaka tattalin arziki ita ce kan gaba, ta ɗara kare haƙƙin jama'a da kuma dimokuraɗiyya muhimmanci.
It's not about control of
Ba batu ne na daƙile malalar ruwan ba, a zahiri batu ne na samarwa kanmu zarafi na bunƙasa.
Ba a san irin tasirin da madatsar ruwan ɗin za ta yi a wuraren da kogin Nilin ke nufa ba. Takaddama siyasa ce da ta haɗa makwabtan ƙasashe.
A fagen wasan ƙwallon ƙafa, yanzu haka Manchester United tana wasa da Sevilla a wasansu na matakin ƙungiyoyi 16 na ƙarshe na gasar zakarun Turai. Dan wasan tsakiyar Manchester United Paul Pogba da ake gani yana atisaye a nan ya koma filin daga bayan ya warke daga shirin lafiyarsa. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC a London.